Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.
Kalamunmu mazubi ne na iko, kalmanka zai iya kawo bangaskenka zuwa mulkin Allah ya sa mala'iku su taimake ka, ko kuma maganganunka za su iya kai tsoronka zuwa mulkin duhu ya kuma kawo damuwa da yawa a rayuwanka. Kalamu suna da iko, za su iya kawo warkarwa, za su iya sa rauni, za su iya jawo mutuwa, za su iya jawo ƙarfafawa, za su iya kawo rashin ƙarfafawa, za su iya ginawa, za su iya rusawa. Mutane suna raba aure saboda kalamu. Iyalai sukan rarrabu saboda kalamu, mutane suna rasa aiki saboda kalamu. Mutane suna samun rashin tsaro da rashin darajar kansu da kyau akan kalamun da aka faɗa masu. Kalamu mazubi ne na iko. Muna buƙatar mu zaɓi kalmominmu da kula, kuma lokaci ya yi mana domin mu hauro kan dakalin mu ɗauki hakkin maganganun da suke fitowa daga bakinmu. Babu mutumin da zai iya tsare harshe, muna buƙatar taimakon Allah. Don haka za ka so ka yi addu'a kowane rana domin Allah ya taimake ka da bakinka. A gaskiya za mu iya faɗan waɗansu banza maganganu sa'an da ranmu ya ɓaci. Amma Yakubu Sura 1 aya 2, bari mu duba shi. Muna magana akan matsalolinmu da yawa sosai, kuma ba mu magana akan abin da Allah ya yi sosai. Lokacin da Dauda ya fuskanci Goliath, bai tsaya a can yana ta magana akan Goliath da yadda girmansa yake ko akan duka kayan yakinsa ba. Ya yi magana akan manya-manya abubuwan da Allah ya yi, to na kashe dabbar biya, na kashe zaki, don haka waye damu da Goliath? Muna magana da yawa akan batun da yake a ƙasa, kuma abin da ya kamata muna yi shine tunawa da manyan abubuwan da Allah ya yi domin mu a baya. Waɗansunku suna wani wuri a rayuwanku yanzu, inda Shaiɗan ya riga ya sa ka yarda cewa babu yadda za ka jimre wannan, ba za ka iya yin nasara ba. Amma gaskiya ita ce ka ji hakan akan wasu abubuwa a rayuwanka, amma ga kana a daren nan kana cikin nasara. Kuma zan yi alkawari cewa za ka ci nasara saboda Allah ya riga ya ce zai taɓa barin abin da ba za ka iya ɗaukawa ba ya sauka a kanka. Amma da kowane jaraba zai kawo mafita. Don haka ka daina cewa ba zan iya yin wannan ba, wannan ya yi mani yawa. Saboda koyaushe ka yi magana kamar haka, duka abin da kake shi ne kana zama da kanka ƙasashe da ƙarin kasawa da kasawa. Muna buƙatar mu ce zan iya yin koma menene ina buƙatar in yi a rayuwata ta wurin Kristi wanda ya ƙarfafa ni, bai zai bar ni ko ya yashe ni ba, kuma zan yi wannan ta wurinsa. Ka taimaki kanka da kalamunka, kada ka ji wa kanka. Yakubu Sura 1 aya 2, za ka so shi, ‘yan uwa, idan jarabobi masu yawa sun same ku, ku maishe shi abun farin ciki sarai, ka ɗauke shi farin ciki. Me yasa? Saboda akwai arziki a cikin gwajinka a wani wuri idan za ka neme shi. Akwai arziki a cikin gwajinka, kuma ƙwarai zan so in ƙarfafa ku ku ɗauki wannan kalamun. Ku fara faɗan wannan. Sa'an da kuke fuskantar gwagwarmaya, sa'an da kuke fuskantar wani abu mai wuya, ku koyi ya zama ɗaya daga cikin abubuwa na farko da zai fito daga bakinku. Allah ka taimake ni samun arzikin da ke cikin wannan gwajin. Akwai wani abu mai kyau a cikin wannan in zan samu, kuma zan yi magana akan shi. Ba na so in yi magana akan waɗansu abubuwa masu kyama, ba na so in ba wa shaiɗan ɗaukaka. Ina tsammanin yawanci mun fi yin magana sosai akan abin da magabci yake fiye da abin da Allah yake yi. Ba mu buƙata mu yi maganan tsoro, muna buƙata mu yi maganan ban gaskiya. Me yasa? Saboda kalamunmu suna da iko. Kalamunmu mazubi ne na iko. Kalmanka zai iya kawo ban gaskenka zuwa mulkin Allah ya sa mala'iku su taimake ka, ko kuma maganganunka za su iya kai tsoronka zuwa mulkin duhu ya kuma kawo damuwa da yawa a rayuwanka. Muna da ban gaskiya, amma sai an sake mana. An ba wa kowane mutum adadin ban gaskiya, dukan ku kuna da ban gaskiya, amma ban gaskiyar ka baya maka tasiri ina baka sake shi. Ta yaya zaka sake shi? Ta kalamu, ta addu'a. Kana sakan ban gaskiyar ka ta wurin addu'ar ban gaskiya, ta wurin maganganun ban gaskiya, ta wurin ayyukan ban gaskiya. Wani abu mai kyau ne ka ce o ni mace mai ban gaskiya ce, sai kuma ka yi maganan tsoro da rashin gaskantawa dukan lokaci. Ba ina gaya maka cewa kada ka taɓa yin magana akan matsalanka ba ne, ina tsammanin mun je da nisa akan wancan, kuma muna sa mutane suna jin kada su taɓa yin magana da wani ko su faɗi wani abu ba. Na taɓa samu wata mata ta zo wurin na in shawarce ta, sai ta ce to ba zan gaya maki damuwa ta ba saboda ba zan iya yin magana akai ba.
Na ce, to ta yaya cikin wannan duniya ya kamata in taimake ki? Ina nufin ta yi nisa sosai ta filin hagu da ya zama abin ban dariya. Na ce kada ka yi magana akan gwajinka in ba tare da manufa ba. Idan kana buƙata ka yi magana ma wani saboda kana buƙata addu'a kware, ko kuma koda kana buƙata kware ka yi magana da wani ne domin ka samu shawara, to a gaskiya na gaskata cewa akwai lokutan kuma a nan mai yiwuwa musamman ga mata inda muna so kawai mu faɗa wa ƙawarmu na 'yan mintoci kaɗan, amma ki tabbatar cewa baki magana har na awa 24 a rana. Kuma gara ki yi hankali sa'an da kike yin magana, yadda kike yin shi, da me kike faɗa, gara ki dinga jefawa wannan a ciki, wannan ne nake ji kamar. Amma bana mika kai ga yadda nake ji, na san Allah yana kula da komai, na sai yana gefe na. Akwai hanya na faɗa magana da hanyar da za a faɗi abubuwa ba, don haka bari mu yi addu'a domin ɗan hikima kaɗan a cikin bakinmu. Amin. Zan yi maganan hikima. To sai ya ci gaba ya ce, kai Allah zai taimake ka, ko da wani irin shirme ka sa kanka a ciki, Allah zai taimake ka. Aya 5 ya ce, amma idan kowanne a cikinku ya rasa hikima, bari ya yi roko ga Allah wanda yake bayas ga kowa a yalwace, baya tsautawa, kuma za a kuwa bashi. Bari ya yi roƙo da bangaskiya ba da ƙoƙonto ko shakkar komai ba. Sai kuma ya ci gaba da cewa idan kai mutum mai zuciya biyu ne, kada ka yi tsammani za ka samu komai, saboda kai ba tsayayye ba ne. Na ɗauko wannan sama domin a sauƙaƙe in faɗi wannan. Ko yaushe in ka faɗi a cikin wani gwaji na kowane iri, abu na farko da ya ce shine ka yi farin ciki, ka nemi arzikin da yake cikin gwajin. Allah zai taimake ka ko ta yaya, ko da ka yi wani abun da ba kyau ne da ya saka a cikin matsalar da kake ciki. Idan ka karɓa ka fuskance shi, Allah yana da kyau, yana da adalci, kuma zai taimake ka ka fita daga cikin wani matsalan. Wannan baya nufin bai zai koya maka wani abu akan yadda ka shiga cikin matsalan, ya kuma koya maka wasu abubuwan ba. Zai iya ma barka a cikin shi na ɗan lokaci fiye da yadda zaka so ka kasance a ciki, domin kawai nuna maka cewa baka so ka sake yin wannan ba kuma. Amma sa'an da muke jiran ceto daga Allah, bai kamata mu zama da zuciya biyu mu yi maganan ban gaskiya ranar Lahadi a majami'a ma abokanai mu Kristoci, kuma mu yi maganan shakka da rashin gaskatawa ranar Litinin sa'an da mun tafi aiki a wurin abokanai mu marasa ba da gaskiya ba. Saboda idan mun yi haka, me zai faru idan mun samu haɗe-haɗe da yawa? Waɗansu mutane suna da ban gaskiya sosai idan suna tare da 'yan uwansu Kristoci, kuma a gida abin kin so ne. Kuma zan gaya maku gaskiyan, abun da yake tafiya a bayan fage ne yana shafan al'amuranmu fiye da ɗan burgewa da muke nunawa ranar Lahadi da safe. Ba tafi duka. Nawa daga cikin ku kuka sani cewa idan mun je gida mun kulle ƙofa, asalinmu yana bayyana? Haba mana. Littafi mai tsarki ya koya mana sarai cewa ko Yesu ma a cikin lokacinsa na jaraba ya yanke shawaran kada ya yi magana da yawa. Ishaya 53, kamar ɗan rago da ake kai mayanka sa'ad da aka tsananta masa bai buɗe bakinsa ba. A Yohana Sura 14 aya 30 ya ce wa almajiransa, sa'an da nake maku magana akai ya zo. To ga abin da ya ce a Yohana Sura 14 aya 30, ba ni daɗa magana da yawa da ku yanzu ba. Na saba yin mamaki akan wannan har sai da na gano me yasa ya faɗi hakan. Ya faɗe shi bisa manufa. Ina fuskantar abubuwa da yawa sosai yanzu. Yana da wahala sosai, ina cikin matsi sosai. Abubuwa da yawa nake ji yana tafiya, kana tsammani ba shi jin abubuwa da yawa suna tafiya ne? Ka dube shi a gonan Getsemane, littafi ya ce ma Allah, ka ɗauke mani wannan, idan akwai wani hanya da za ka ɗauke wannan, ka ɗauke wannan, amma idan lalle kana so in yi shi, zan yi shi. Yana yin yaƙi na cikin yanayin ji da na tunani mai tsanani akan ko zai gudu ma kiran Allah ko ya yi biyayya ga kiran Allah, wanda har zufansa ya zama kamar jini. Ba mu san me ake nufi da ƙauracewa zunubi ba, sai in mun ƙaurace masa kamar haka. Don haka ya san yaƙi. Amma yana da ban sha'awa mani sa'an da yake cikin wancan yaƙi na cikin yanayin ji da na tunani, ya yanke shawara ya rufe bakinsa shiru. Kuma idan ka karanta Yohana 14, ga abin da ya ce a gaba, ya ce, Shaiɗan ba shi da komai a cikina ba. To menene saura abin da yake faɗa a bayanai yake yana cewa ba zan buɗe bakina in bashi ɗaya ba. Ba zan bashi wani abu ya yi aiki da shi ba. Shirin aikin ceto yana kan tafiya. Na rasa ko sau nawa muna rusa shirin da Allah yake da shi saboda ba za mu iya rufe bakinmu ba.
Haba mana, yanzu kana buƙata ka sayi wannan CD ka saurare shi sau ɗaya a sati. Idan ka shiga cikin gwaji kuma shawarwari suna ta zuwa barkatai, ka je ka kulle kanka a ɗaki ka yi hira da kanka. Ka durkusa akan gwiwanka ka ce, Allah ka bani alheri in faɗi na gargarun abubuwa, ka san yadda nake jin zafi, ka san yadda wannan yake da wuya. Mai yiwuwa kana zuwa wani wuri inda kwa zai dinga tambayanka, ya kake yi, ya kake ji, menene yake faruwa, na ji batun al'amarinka. Ka zama kana da amsoshi masu dacewa. Saboda a cikin waɗannan lokutan yana da sauƙi ka so ka faɗe shi duka domin wani ya ji tausayinka. Dukanku kuna zaune a can kuna. Na gane, mun sani kai, ina da dogon tafiya, to ni ma haka. Ina tsammani mu da muka daɗe a majami'a na dogon lokaci muna da kyau sosai sai jarabobin sun zo. Amma zan gaya muku kuma na faɗi wannan yau lokacin cin abincin rana, mun ci abincin rana tare da Dalin kuma muna magana wani lokaci akan abin da muke tunani yake tafiya a cikin duniya da abin da muke tsammani zai faru. Sai tana gaya mani cewa tana murna ta ga me Allah zai yi, sai na ce, sai ka gane, zan iya faɗa a cikin ruhuna ne yadda Allah yake irin izani in koyar. Ina iya gane wasu abubuwa ta wannan kuma. Allah ya sa in yi koyarwa akan abin da nake koyar akan baki, wannan an zartar da shi ne daga sama, ban kwakulo shi daga cikin akwatina ba. Na ba da gaskiya wannan magana ne daga Allah fiye da koyarwa kawai. Har Dave ya ce da safen nan, ya ce wannan sabo ne kuma ɗanye, wannan lalle yana da ƙarfi. Don haka ba kamar ina faɗan wani abu da ban taɓa faɗa ba ne ba, amma ina ji kamar akwai kasancewar Allah sosai a cikin abin da nake faɗa. Kuma me yasa? Saboda muna cikin matsananciyar lokaci. Kuma ina nufin shedan yana zuwa mana da ƙarfi, kuma gara mun samu hikiman da Yesu ya samu mu ce sa'a yayi da zan rufe bakina, saboda ba zan ba wa shedan budaddiyar ƙofa yayi ta tattake rayuwana ba. Don haka muna da zaɓi na yin, muna iya samun moriyar jin daɗin surutu da bakinmu. Ko za mu iya tunawa cewa babu mutumin da zai iya tsare harshe, sai mu yi addu'a, addu'a, addu'a don alherin Allah. Kai, ina addu'a sau da yawa a rana, Allah ka bani alheri kada in faɗi mugayen abubuwa. Ka taimake ni kada in yi maganan banza, maganganun banza da ba su yi mani ko wani daban kirki. Kuma na gano wani lokaci da zarar na fi yin shiru na fi jin kasancewar Allah. Abin al'ajibi. Da zarar ina nan shiru, da zarar na fi jin wasu mutane. Idan ka yi shiru za ka koyi wani abu. Wani zai iya faɗan wani abu mai amfani idan baka magana ko yaushe. Za mu ji mutane suna gaya mana abin da suke so da buƙata da inda suke a rayuwarsu domin mu yi masu addu'a. Kuma ba ina ce ka je makura inda baka ko magana ba, ina magana da yawa, ka yarda da ni. Amma ina ƙoƙarin yin amfani da yawan hikima ne a cikin abin da nake faɗa. Akwai wasu lokuta a rayuwata inda Allah ya yi ta yin wani abu a cikina, ko koya mani wani abu, ko nuna mani wani abu, sai in buɗe bakina a kan shi da wuri sai ya kashe shi kawai. Ga darasi akan lokacin da za ka ba da shaidanka da lokacin da za ka rufe bakinka. Sa'an da wani da alama yana rabin mutuwa da zazzaɓi, ba wancan ne lokacin da ya kamata ka gaya musu cewa ka san me, na kusan samun wannan satin da ya wuce, amma na yi addu'a Allah ya warkar da ni ba. Haba mana. Ina gajiya da mutanen da ba su san lokacin da za su bayar da shaidansu da lokacin da bai kamata ba. Saboda wasu lokaci dukan shaidunku lokaci ne na fahariya. Kowane abu da muka faɗa ya kamata ya ƙara ginawa da ƙarfafawa ne, don haka baka shaidawa ƙwarai wasu lokuta kana fahariya ne, kuma sa'an da kana fahariya kana rasa ikon asirin da ke tsakaninka da Allah da ɓangaren da yake ajiye ka a ciki taure alherinsa da jinkansa. Yanzu a take muna magana akan abin da na yi da yadda nake da muhimmanci da abin da ban gaskiya na yake da shi, kuma Allah ya ce to lokacin rage girma ya yi. Don haka shaida yana da mahimmanci, muna buƙatar mu ba da shaidanmu, amma muna bukatan mu ba da shi lokacin da mun san ya dace kuma zai taimaki wani ya hauro. Muna buƙatar mu yi hankali, kada mu dinga faɗa wa mutane nasararmu Idan kaɗai zai sa su ji rashin daɗi maimakon daɗi. Misalai Sura 27 aya 1 zuwa 2. Kada ka yi wa kanka alwashin gobe, gama baka san abin da kwana ɗaya za ya kawo ba. Bari wani shi yabe ka ba kai da bakinka ba, baƙo ba lebuna naka ba. Idan mun yi wani abu mai kyau, littafi ya ce kada ma ka bari hannunka na dama ya sa abin da hannunka na hagu yake yi. Kowane abin da muke yi muna yin shi ne ma Allah. Mu yarda mu yi shi a cikin asiri, sai dai in zai yi kyau ma wani ya sani. Na gaskanta akwai lokutan da lallai yana albarkaci wani ya sani cewa wani abu ya zo daga gare ka ko cewa ka yi masu wani abu. Don haka kuma annan bana cewa mu kai makura ba. A gaskiya Littafi Mai Tsarki ya ce a Matta Sura 5, wanda yana kama da cin karo ne da waɗansu abubuwa akan yin abubuwa a asirce, ya ce a yi aiki na kirki ga mutane domin su gan ayyukansu masu kyau su girmama Ubanku wanda ke cikin sama. Don haka ba sai mun kasance muna ƙoƙarin ɓoye komai ba, amma muna buƙatar mu tabbata cewa zuciyarmu ya dace. Kuma sa'an da mun yi abubuwa ba muna yin su ne domin ya jawo hankali a kanmu ba. Littafi ya ce idan za ka yi addu'a ka yi shi a cikin ɗakinka, domin ba kana yi ne domin mutane suna ganin ka ba, saboda idan kana yi ne domin mutane su gan ka za ka rasa ladanka. Wani abu ne yana bani mamaki ƙwarai shine lokacin da mutane suna ta dinga kiran sunayen dukan manyan mutanen da suka sani. Wannan yana ɓata mani rai ƙwarai. Ka gane, a gaskiya ina ƙoƙari sosai yin aiki da Allah an kai ga wancan makuran, saboda wancan wani abu ne da yake da amfani ga Allah. Kuma zan iya kiran waɗansu sunaye in gaya muku cewa ina magana da su kuma na san su domin in burge ku. Amma ina tsammani zan rasa ikon wancan dangantaka na asirce da Allah ya bani da kofan da ya buɗe mani domin in iya magana zuwa cikin rayuwansu da kuma in taimake su. Kuma babu wanda ya kamata ya sani sai dai Allah da wannan mutumin. Ba wani abu ba ne wanda kowa ya kamata ya sani, saboda idan na faɗe shi zan faɗe shi ne kawai domin wani dalili ɗaya, wannan zai zama domin in burge ka. Abubuwa nawa muke faɗa kawai domin mu burge wani da kuma mu sa su su kalle mu da idon mamaki. Amma ku nawa kuke tare da ni? Kada ka rasa ni. Amma muna kashe ikon asirin nan da za mu samu tsakanin mu da Allah, kuma ba na tsammani ba za mu fara iya sanin abubuwan da Allah zai yi mana ba, da abubuwan da zai bar mu mu kasance a ciki idan za mu koyi mu riƙe abubuwa tsakanin mu da Allah, sai dai in ya ba mu izini na musamman mu faɗe shi. Haba, ina tsammani wannan yana da amfani. Ina son karin kusanci da Allah a rayuwana, ina so ya amince da ni da asirinsa. Akwai lokacin da ya kamata a faɗi abubuwa da lokacin da bai kamata a yi ba. A matsayina na malama, ina faɗan abubuwa da yawa wanda watakila wani bai kamata ya faɗa ba saboda ina amfani da su a matsayin misali a cikin koyaswa. Kuma duk da haka, ina ƙoƙari in yi hankali da me nake faɗa saboda ina da tafiya na kaɗaice da Allah da kuma wannan ma'aikatan bishara na koyaswa, kuma ina son tabbata cewa ina samu da jin daɗin kusanci da Allah. Yakubu Sura 3 aya 5 ya ce hakan nan kuma harshe kankanin gaba ne, yana kuwa manyan-manyan abubuwa, yana kuma kunna wuta. Sa'annan kuma domin mu kai ga wannan a matsayi na gaba, Yakubu Sura 4 aya 13, idan za mu je can na dakika ɗaya. Wannan wani abu ne da Allah ya kira ni ya bani aiki a kai shekaru-shekaru da suka wuce. Yakubu Sura 4 aya 13, tafi ku da kuke cewa, ko yau ko gobe za mu tafi cikin wannan birnin mu yi shekara a wannan wuri mu yi ciniki mu ci riba. Ku kuwa ba ku san ko kaɗan abin da zai faru gobe ba, wane irin abu ne ranku, turiri ne ku ƙwarai fuci na hayaƙi? Raɓa abin da yakan bayyana kaɗan ya watse cikin iska. Wannan ya irin samu a matsayin mu ko bai ba. A maimakon haka ya kamata ka ce idan Allah ya yarda za mu rayu. In kuma ya yarda za mu yi wannan kowace, amma yadda yake a yanzu kana alfahari na jabu a cikin tsamaninka da fahariyanka, dukan irin waɗannan fahariya ba shi da kyau. Wani abu kuma da baka so ka yi da bakinka mai sauƙi, amma watakila a haɗe da gunaguni, wannan ne ɗaya daga cikin manyan al'amura da muke da shi, kuma wancan shine kada mu zama marasa tunani masu kyau. Magana mara kyau kawai zai sa mu a cikin hatsari sosai. Littafin Lissafi 13. Me yasa ba za ka ba da rahoto mai kyau ba? Me yasa ba za ka nemi wani abu mai kyau ka yi magana a kai ba?
Akwai labarbaru marasa daɗi da yawa a waje can, Kiristoci ba su bukatan su ƙara a kai. Kada ka zo kana gaya mani komai yana karkacewa kuma duniya tana rushewa. Allah yana kula. Kuma ko da wasu abubuwa sun karkace, to saboda Allah yana so waɗansu mutane su farka ne. Kuma a tsakiyar ciki haka har yanzu zai kula da waɗanda suka rage, wanda suke amincewa da shi. Ba za mu iya samu kowane abu daidai yadda muke jin daɗin shi ba, amma sai me? Allah zai kula da mu ya kuma ba mu alheri mu kasance da farin ciki a tsakiyar kowane yanayi. Amin. Gara ka kasance da tunani yanzu haka na cewa ba sai ka samu komai ta yadda kake so ya zama ba a cikin littafin Lissafi Sura 13. Amma wannan misali mai kyau ne sosai. Suna ta yawo cikin kungurmin jeji, suna ta ƙoƙarin zuwa ƙasar alkawari, yanzu sun kusa kenan. Sai Musa ya aike masu lekan asiri 12 su je su gano yaya ƙasar yake, ko ƙasar yana da kyau kamar yadda aka gaya musu yana da kyau. To sai suka je suka gano yadda ƙasar yake. 10 daga cikinsu sun zo da amsa mara daɗi, biyu kuwa suka kawo rahoto mai kyau. Wannan ne adadin kaso da muka samu. Mutane 10 masu tunani mara kyau, kashi 80 mara kyau, kashi 20 mai kyau. Me zai faru idan kowane mutum a cikin majami'a zai zama mai tunani mai kyau? Me zai faru idan kowane mutum a cikin iyali zai zama da tunani mai kyau? Aya 27 suka ce wa Musa, mun tafi ƙasar da ka aike mu, hakika kuwa tana zuba da madara da zuma, wannan kuwa shine amfanin ƙasar. Amma fasarar Sarkin James ya ce ko da yake dai mutane masu mugun tunani, ko da menene yake da kyau, za su samu wani abu da bashi da kyau. Amma kuma mazaunan ƙasan ƙarfafu ne, birane kuma masu ginuwa manya ne ƙwarai. Mun kuma ga ‘ya'yan Anak a wurin, da Hitiyawa da Jabusiyawa da Amoriyawa duka suna wajen, da Kananiyawa. Aya 30, Caleb ya sa jama'an suka yi shiru. Caleb ya ce, "Kada ku yi magana kamar haka." Kuma sai ya ce, bari mu hau yanzu mu ci ta, gama mun iya nasara da ita. Sarai. Amma mutanen da suka tafi tare da shi suka ce ba mu da iko. Mu hau mu yaƙi da mutanen nan ba, gama sun fi mu ƙarfi. To, da alama, Caleb da Joshua ne kaɗai ke ganin Allah, sauran na ganin Samudawan ne. Sai suka ce ba za mu iya cin su ba. Caleb kuwa ya ce mu yi shi a take, kada mu yi tunani shi, kada mu dubi ƙarfafa mutanen na, bari mu sa idanunmu a kan Allah. Na so wannan sa'an da ya ce bari mu hauta a take mu yi ta. Kuma ina ƙauna abin da Dauda ya faɗa sa'an da yana fuskantar Goliath. Littafi ya ce ya gudu da sauri ta wurin fagen yaƙin. Wani lokaci muna kallon al'amuranmu na dogon lokaci sosai. Muna magana kan Samudawan na dogon lokaci. Muna kallon Samudawan ya yi yawa sai muna tsoratar da kanmu. Kana buƙatar ka ga abin da yake cikin zuciyarka ka bi shi. Idan da ban yi hakan ba, na tabbata da ban kai nan ba yau. Ka bi abin da yana cikin zuciyarka, ka yi taku na ban gaskiya, kuma za ka fahimci cewa Allah yana tare da kai. Yanzu, aya 32 ya ce suka kawo ‘ya'yan Isra'ila mugun labari, to Allah ya kira rahoto mara kyau mugun rahoto. A Afisa Sura 5 ya ce kada mugun zance ya fito daga bakinku, don haka wannan ya ƙunshi kowane abu mara kirki. Me kuke ji zai faru idan za mu daina gunaguni da kuma daina mugun tunani? Wayyo, za mu tafi daga nan zuwa kana magana akan ƙarin girma, kana magana akan babban ƙarin girma da wuri. A gaskiya ina gaya maka, ina iya kusan ganin wannan yanzu. Kamar dai wahayi ne abin da muke yi wa kanmu. Ka tuna da safen nan na ce ko ne abin da Allah ya ce mu yi domin amfaninmu ne? Idan na ce maka kada ka yi gunaguni, tsegumi, gunani da neman kama laifi, domin amfaninka ne. Idan Allah ya ce kada ka yi gulma da shar'antawa, don amfanin ka ne.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.